To, na ƙarshe shine rootkits a cikin malware guda shida da muke da su. Rootkits shi kuma wannan malware ne da aka yi design ɗin shi da ya hiding ɗin kanshi, sannan ya attacking ɗin privilege access to system. Abin da yake yi na farko, yana shiga cikin asalin zuciyar system ɗin ne, zuciyarta yake shiga sai ɓoye kanshi. Duk wani administrative privileges na access to wannan system ɗin zai shiga ya danne su, ko ya hana su aiki, ko ya canza musu yanayi, ko kuma iya sata information da kai. Shi ya sa yana bala'in shiga cikin kernel ne da firmware. Wato wanda suke harka da Linux sun san ana amfani da kernel na Linux ne. Hatta Android ɗinka da kake yi, da kernel na Linux aka yi shi. To, idan wannan rootkit worm ɗin nan ya shigo cikin kwamfuta ɗinka, nan zai shiga, ko firmware. Ina ne firmware? Firmware su ne kamar irin su BIOS ɗinka, nan zai je ya shiga. Misali, ya hana USB ɗinka aiki. USB ɗinka lafiya lau, akwai wurin a yi testing a ce kuma lafiya lau, shi ne yana nan gurin ya je ya kashe abin da ya kashe. Akwai wannan Stuxnet ɗin nan da aka yi shi, shi sophisticated kernel level rootkit ne, inda aka yake shiga kenan ya je ya kai attack ɗin shi. Muna da kernel level rootkits wanda ya infected ɗin operating system kernel. Sai application level rootkit, shi kuma yana target ɗin specific applications ne. Shi akwai application da aka sama ya yi attacking ɗin shi. Sai firmware rootkit yana infecting ɗin hardware firmware ne. Wato misali, kamar ya hana keyboard ɗinka aiki, ko ya hana monitor ɗinka aiki, ko ya hana, wato shi yana attacking ɗin asalin roots na hardware ne. Waɗannan su ne ilmomi da za mu baku na abin da ya shafi wato worms na kwamfuta. Wannan worms ɗin na kwamfuta ne su ne abin da ake ce malicious software, wato software ne marasa inganci wanda suke iya attacking ɗin system ɗinka ta hanyoyi daban-daban. A wannan karatu mun yi magana akan abin da ake ce ma virus. Muka ce shi virus software ne da ake ƙirƙiran shi, ko wani script ne da ake ƙirƙiran shi, amma dole sai an attaching ɗin shi da system, sai an attaching ɗin shi da file ko kuma program. Muka ce ya an fa attaching ɗin shi da .exe, wato executable file, ko kuma .com. Yana da categories gurin guda shida. Sai muka yi magana muka ce akwai worms, wanda shi ma malware ne da yake wato yake self-replicating worm ne, wanda yake wato hayayyafan kanshi da kanshi. Sannan mafi yawan attack ɗin shi duka ya ƙunshi attack ne da ya shafi network. Sai muka ce akwai kuma trojan, wanda muka ce shi ma file ne wanda ake goya shi a legit software, wato shi legit software ne amma ake goya mai irin wannan trojan file ɗin nan, domin in ya shigo cikin system ɗin mutum ya yi ta'adi na hanyar ba da access zuwa shiga cikin backdoor na system ɗin mutum. Sai muka ce kuma akwai mene? Spyware ko? Muka ce akwai spyware, wanda shi spyware aikin da yake yi shine shiga cikin system ɗin mutum ya ba da dama a dinga turo maka tallan da baka yi niyya ba, ko kuma ya sa maka keylogger da duk abin da kake rubuta a cikin kwamfutanka ana iya gani. Sannan muka ce akwai mene? Ransomware. Ransomware shi kuma muka ba da misali akan cewa shi yana encrypting din system ne ko ya locking din system, wanda dole sai mutum ya biya kuɗi zai iya misali ba ba shi dama ko a ba shi key ɗin da encryption ɗin ya encryption. Sai muka ce kuma muna da rootkits, wanda shi kuma yana shiga ƙarƙashin zuciyar wato system ne, wanda muka faɗa muka ce yana iya shiga, akwai wanda yake shiga cikin kernel, akwai wanda kuma yake shiga cikin firmware da sauransu. Wannan shine a taƙaice karatun za mu yi. Allah ya yarda, kafin mu ci gaba da karatun gobe insha Allahu za mu Yi magana akan tsakanin antivirus da internet security. Kai a matsayinka na wanda yake karantan cyber security, wanda kake buƙata a karatunka insha Allah. Saboda haka za mu dan dakata a nan gurin. Wanda yake da dan tambaya zai tambaya a cikin nan gurin, sai ya tambaya. Na'am.
Wannan internet security, idan mutum zai sauke don ya yi wani, wannan ya kamata ya sauke?
In Allah ya kai mu karatun gobe ne za mu ji bayani game da software ɗin da ya kamata ka sa a cikin system ɗinka don zai protecting. Shine karatun da za mu yi gobe insha Allah. Allah ya ba mu iko.
Kamar shi wannan tracking cookies.
Kamar wanne?
Wannan tracking cookies ɗin, shi yaya yake aiki?
Tracking?
Tracking cookies.
Eh, shi tracking ɗin abin da yake yi, tracking cookies abin da yake yana duba activity ɗin da kake ne a internet. Misali, duk mutumin da zai yi browsing, in ya buɗe browser, browser ɗin tana buƙatan ta ajiye maka wani 'yan ƙanana ƙananan files ɗin da developer ɗin da ya rubuta domin ta san system ɗinka, ta san browser ɗin da kake amfani da shi, IP address ɗinka, da kuma ina da ina ka shiga. Misali, sai na shiga, misali, ba ka ganin in kai searching a Google da Chrome, in ka dawo ka sake searching ɗin wannan abun, zai gaya maka cewa kwana 3 da suka wuce ka yi searching irin wannan abun? To ai saboda ya ajiye maka cookies ne akan ita wannan browser ɗin, ya ajiye maka cookies ne, wato an san da me da me da me kai. To shi irin wannan tracking cookies ɗin nan, shi abin da yake yi, yana yin tracking ya ga abubuwa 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 da kake yi. Ka shiga website ɗin Dandalin Sunna, ka shiga website ɗin Duniyar Kwamfuta, ka shiga website ɗin Neptune Prime, ka shiga website ɗin New Nigeria, ka shiga website ɗin kaza, ka shiga ɗin kaza. To shi wannan tracking cookies ɗin nan, in kai shiga cikin site ɗinsu, dan ba akwai cookie ba, kai za ka yi allowing ɗin cookie ɗin, ka ce na yadda cookie sai shiga cikin kwamfuta ɗina, saboda ba sai ka sake shiga cikin site ɗin ba. Kuma in ka ziyarci page ba sai ya sake. Dan daga cikin advantage ɗin cookies shine, misali, kamar yanzu na buɗe wani page ne karatu a cikin shi, zai haddace cewa na shiga wannan pejin. In na sake shigo a cikin pejin, baya buƙatar sai ya ƙara ci min data ɗina. Already akwai wannan information ɗin a cikin browser ɗin, kawai ya sake buɗe min ne saboda already ya ajiye min wannan information ɗin. To in ka shiga cikin site ɗin suka sauke maka wannan track ɗin, sai ya dinga tracking ɗin tracker ɗin tracking ɗin tracking ɗin abin da ake tracking akan system ɗinka. So da haka kenan duk abin da ka shiga suna da labarin shi. Ka shiga wuri kaza, ai kana da Gmail account, ai kana da Yahoo account, ai kana da Facebook, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza da sauransu. So da haka amma akwai karatun za mu yi gobe insha Allah, shine zai nuna mana hanyoyin da dukka za mu daƙile waɗannan abubuwa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.